To alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halitta ma ɗan adam abubuwan da zai ci kuma ya sha, sannan kuma ya samu magani a cikinsu. Hakika maganar tsamiya wani abu ne wanda yake babba, kuma ana kiranta tamrul hindi, kuma tana ɗaya daga cikin itace ko kuma in ce ƙwayoyin ‘ya'yan itace wanda suke da muhimmanci sosai, wanda kuma tana ɗaya daga cikin kayayyakin da ƙasashen waje suka mai da su abubuwa daga cikin ɗimbin tattalin arzikinsu, musamman hatta da ƙasashen Larabawa, su sukan darajanta tsamiya bisa ga yadda sukan sanya ta a cikin wurare masu ƙima, ko dai su sa ta cikin gwangwani, ko kuma a yi lemunta, ko kuma ya kasance an yi garinta, duka akan yi ɗaya bayan ɗaya daga cikin fa'idodinta. Tana da ɗauke da bitamin ɗin da yasa ake gogoriyo a kanta, shine bitamin C. Sannan tana ɗauke da muhimman abubuwa sinadarai waɗanda ke taimaka ma jikin ɗan adam. Akwai calcium da kuma hadid da phosphorin da potassium. Sannan tana ɗauke da magnesium, sannan tana ɗauke da alyaful gizaiya. Tana ɗauke da abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai. Sannan ɓangaren abin da ya shafi lafiya, mutumin da idan ya ci abinci, abincin yakan daɗe bai narke ba, idan har ya yi amfani da ita tamrul hindi, ma'ana tsamiya, to an tabbatar da takan gyara ciki ta kuma kwance duk wani kumburin da ke cikin ciki, saboda tana ɗauke da abubuwan da muka faɗi waɗanda suke masu muhimmanci sosai. Mutumin da idan ya ci abinci bai narkewa, da zaran ya yi amfani da watan ainihin jus nata, ko kuma ya jiƙa ta bisa kamar yadda aka saba a al'ada ta gargajiya, aka kuma tace ruwanta aka dama kunu yana sha, to tana tsabtace duk abin da ke cikin hanji wanda ke cutar da ɗan adam, na ko dai hanjin ya kulle ko kuma ya zamo hanjin ya kumbura. To kasancewar amfani da wannan kunun da ake yi musamman a lokacin azumi, domin tana da ƙima ga ɗabi'a irin wadda muka sani kakanni da kakanni. Da yawa waɗanda ba su da kuɗin da za su sayi suga sukan yi amfani da ita a matsayin suga, kuma sukan yi amfani da ita saboda yadda take ƙara buɗe hanji ta kuma tsaftace hanjin, a haka sukan yi amfani da ita. Sannan da yawa ita wannan tsamiya an tabbatar da binciken da aka yi, an tabbatar da cewa mutumin da yake fama da watan yawan zawo ko yaushe, idan har yana amfani da tsamiya za ta daidaita masa zawonsa. Don da yawa wasu sukan ji tsoronta su ce tana buɗe musu hanji su yi ta zawo. Ba haka ba ne, idan har aka sha ta a kan lokacin da ya dace a sha ta, kuma aka yi amfani da ita, ba ta ɗaya daga cikin abubuwan da suke yawaita sa zawo, sai dai takan saki kashin ya zamo bai cutar da ɗan adam ba. Sannan an tabbatar da mahimmancinta, bincike ya tabbatar da cewa ita watan tsamiya tana ba da lafiyar zuciya. Ya ce, wa qad azharat ad-dirasat ala tamr al-hindi annaha fa'alatun fi khafd ad-dagat ad-dam wal cholesterol. Min mu'akkadin anna muhtawa al-alyaf fi at-tamr al-hindi lahu alaqatun bil hadd min al-cholesterol, لأنه من المعروف أنه يزيل الكوليسترول الضار من الأوردة والشرايين. قد يكون بوتاسيوم في التمر الهندي مسؤولا عن الانخفاض في الضغط الدم، لأنه يعرف باسم الأوعية الدموية التي تقلل من الضغط على النظام القلب والأوعية الدموية. المستوى مثير للإعجاب من فيتامين جي في تمر الهندي له أيضا علاقة مع ذلك. أيضا فيتامين جي هو أحد المضادات الأكسيد التي يمكن أن تقلل من تأثير الجذور الحرة والمنتجات الثانوي المزعجة لاستقلاب الخلوي التي ارتبطت بأمراض القلب وعدد من الحالات الصحية الأخرى. Yace daga cikin binciken da aka bincika, an tabbatar da mahimmancin watan tsamiya wadda ake kiranta tamrul hindi, cewa tana aiki mai mahimmanci game da abin da ya shafi watan saukar da hawan jini. Sannan kuma takan taimaka ta hitar da kitse wanda ke baibaye zuciya da kuma baibaye hanta da kuma baibaye ainihin koda. An tabbatar da cewa abubuwan da ta tattara su na alyaf game da shi wannan itaciyar tsamiya yana da alaƙa babba Ga abin da ya shafi cholesterol, shine watan kitse wanda ke da illa ga jiki. Kuma an tabbatar da cewa ita wannan itaciya tana ɗaya daga cikin mai hitar da wannan kitse wanda ke baibaye wannan wuraren guda uku, wanda kuma zai iya zamowa haɗari babba. Sannan abubuwan da suka shafi jijiyoyin da ke raba jini, idan har sun samu cunkushewa, amfani da tsamiya yana buɗewa cunkushewar waɗannan jijiyoyi, ya zamo jini yana gudana ba tare da samun matsala ba. Kuma haƙiƙa abin da ke cikin na potassium yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya jini ya zamo ya daidaita, maimakon jini ya hau, to ana samun daidaituwar jinin. Sannan hanyoyin da jini yake gudana, ta amfani da tsamiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya watan maimakon bugawar zuciya ta yi abin da bai dace ba ta yi fiye da yadda ya kamata, to an tabbatar da cewa amfani da ita tsamiya yana daidaita bugawar zuciya. Sannan jijiyoyin da ke raba jini su kansu yana tace su. Sannan bayan haka an tabbatar da abin da ke sanya kowa ya yi mamaki mutumin da ke amfani da tsamiya, saboda tana ɗauke da vitamin G, wanda kuma an tabbatar da shi vitamin G wanda ke cikin ita wannan tsamiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke watan kishiya ga duk cunkushewar watan jijiyoyi waɗanda ke raba jini. Kuma an tabbatar da cewa amfani da ita tsamiya yana ɗaya daga cikin abin da ke tsabtace zuciya, ya kuma hana ta daga kumbura ko kuma ta kamu da wani cuta daban. Sannan an tabbatar da magudanar shi watan jijiyoyin da ke raba jini, to amfani da ita watan tsamiya yana taimaka, domin an ce attamrul hindi huwa masdarul jayyidan jiddan lil hadid, wa yumkinu li habbatin wahida taqdimu aksara min asharati min al ihtiyajat al yawmiyya, يدمر الامتداد الصحي للحديد في الجسم وجود الخلايا كريات الدم الحمراء في الجسم، مما يضمن الأكسجين المناسب للعضلات والأعضاء المختلفة للتعامل بشكل صحيح. أيضا يؤدى نقص الحديد في فقر الدم، والذي يتميز يضعف والتعب والصداع والاضطرابات المعرفية وقضايا المعدية. Yace daga cikin ƙara binciken da aka yi game da ainihin tsamiya, an tabbatar da magangara ce wadda take mai kyau ƙwarai, wadda ke taimaka ma iron wanda ke cikin jikin ɗan adam, wanda daga lokacin da aka samu rugujewar ƙarfin iron ga jikin ɗan adam, to za a samu hatta da ƙashinsa ba zai daidaita ba, ɓargonsa ba zai daidaita ba. Kuma an tabbatar da cewa amfani da sanda guda ɗaya ta tsamiya to zai ba da abubuwa kashi 10 ga abin da jikin mutum yake buƙata a yini guda. Sanda guda ɗaya na tsamiya zai taimaka idan mutum ya amfani da shi a cikin yini guda, abubuwan da yake buƙata na samun lafiya da kuma iron ɗin da ake buƙata ga jikinsa, da kuma kyautata abubuwan da suke tace jini a cikin jikin ɗan adam. Sanda guda ɗaya ta ishi mutum ya ini yana samun wannan ƙarin taimako wanda zai tsaftace masa magudanar jininsa ga jikinsa, wanda hatta da mutumin da ke fama da ainihin asma, wanda zai rasa samun numfashi mai kyau, wanda sai an yi amfani da oxygen wanda zai taimaka masa. An tabbatar da cewa hatta da tsamiya ƙwaya ɗaya in yi amfani da ita za ta tallafa masa wajen tacewar huhunsa daga samun naƙasu na ruhewar majina wadda za ta ruhe mai huhu har ya rasa yadda zai yi. Sannan kuma abubuwan da duk suka shafi gaɓoɓi waɗanda suke da matsala ta lafiya, idan har mutum ya amfani da tsamiya zai samu tallafawa ga waɗannan gaɓoɓi. Kuma an tabbatar da cewa rashin watan samun iron a jikin ɗan adam yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da rashin jini, a ce mutum jinin shi ya yi ƙasa. Kuma abin da ke iya taimaka ma jikin ɗan adam shine amfani da ita tsamiyar. Daga lokacin da mutum ya rasa ainihin jininsa ya yi ƙasa, ya kuma rasa shi wannan iron shi ke sanya jini ya yi ƙasa, to daga lokacin za a samu ya fara samun rauni a jikinsa, ya zamo ya ɗan yi tahiya kaɗan sai ya ji gajiya, ya samu fama da ciwon kai mai tsanani, sannan kuma ya dingi samun bugawar zuciya fiye da yadda aka saba. Daga ƙarshe kuma ya dingi samun ƙullewar hanji. To wannan ya nuna alamar ya samu jininsa ya yi ƙasa. Amma amfani da tsamiya yana taimaka ma wannan aikin watan jini ya samu yanda zai yi har ma a tace shi, har ya samu yanda zai zamo ya zauna a matsayin inda yake zama.
So wannan yana ɗaya daga cikin amfani da ita tsamiya, duk yana taimakawa haka. Hakika amfani da tsamiya a haɗa da kayan ƙanshi a dafa kamar shayi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taimaka ma jijiyoyi, kuma za ki ga duk abin da ya shafi ƙwaƙwalwa yana tacewar ƙwaƙwalwa kuma yana taimaka mata, domin kamar yadda ake amfani da ainihin abin nan zoɓo a dafa shi shi ma a shayinsa. Su Laraba yanzu duka gabaki ɗaya suna amfani da zoɓon, suna amfani da ita tamarin. Tamarin ɗaya daga cikin abubuwan da hatta da ƙasar Indiya tana takama da ainihin arzikinta yana tattara ne a tamarin. Sannan akwai wani gari, wani yanki da ke nan cikin ɗan ƙaramin gari ne daga cikin yankin Afirka, shine Majar. Majar tana ɗaya daga cikin ƙasar da take hitar da ainihin tsamiya. Sannan kuma ƙasar Sudan tana ɗaya daga cikin ƙasar da take hitar da tsamiya kamar yadda take hitar da zoɓo. Kuma akan sarrafa shi ne ta hanyar shayi, domin yanzu hatta da ganyen shayi an yi su da sunan tamarin, ana haɗa shi wanda kuma yake ba da, sai dai mafi yawa samun injinukan da za su iya busar da ita, don ita tana da danƙon da yake da wahala a ce an sanya ta ta daɗe. To amma kasancewar kariyar da kuma ke da ce cikin jikinta, shi yasa da za ki aje ta ta shekara ita kuma ba ta lallacewa, domin tana da kariyar da ke kare jikinta, wani ƙwaro ko kuma wani sinadari wanda zai zo ya ɓata ta to zai yi wahala. Tana da wani alaƙa kamar yadda kin san yanayin da ake ce masa watan zuma. Zuma yana iya kare kansa ya daɗe tsawon shekaru kuma ya kare wani. To haka ita kanta tsamiya tana iya kare kanta, sannan kuma ta taimaki jikin ɗan adam. Za ki ga duk yanda aka aje ta ba za ta samu matsala ba, kamar yanda shi kansa zuma in duk yanda aka aje shi ba zai samu matsala ba. So waɗannan suna da abin da suke kare kansu, kamar zoɓo ne, muddin aka busar da shi aka aje shi ma bai canzawa, saboda shi ma yana da kariya a jikinsa wanda za ki ga duk yanda wani ƙwaro zai iya zuwa ba zai iya taɓa shi ba don wannan kariyar da ya samu. To wannan kariyar ita take kare jikin ɗan adam muddin ana amfani da shi. Don haka mafi yawa waɗanda suka nemi samun ƙarfin lafiyar jikin sukan yi amfani da ita tsamiya ta hanyar a dafa ta kamar watan shayi, kamar yadda iyayenmu suke yi, su kuma su dafa ko kuma su jiƙa sannan a dama kunu kowa ya sha. Kuma za ki ga daga lokacin da ake amfani da ita za a samu ƙarin lafiya, duk da azumi yana ƙara lafiya, to amma kuma amfani da ita tsamiyar sai ya ƙara lafiyar jikin ɗan adam ya zamo bai samu matsala ba. Hatta da mutanen da suke da kitse, kin ga kitsen da ke sanya mutum ya ta ƙiba, ƙiban kuma wanda babu kyau, ko kuma ya dingi samun numfashinsa na tunkushewa, an yarda da cewa ya amfani da ita tsamiya. Yanzu in kin lura mafi yawa kamfanukan da suke aiwatar da kayan da ake sha yanzu sun dawo, za ki ga ko da yaushe gashi na an bubbugo su a mata, an yi su an sa su a cikin bottle da sunan tamarin, wanda kuma kowa zai iya sha. So wannan zai tabbatar miki kenan ta samu kima, kuma hatta da wajen saya za ki ga ita ta yi tsada a cikin kayan da ake sha yanzu. To akwai su Laraba sun daɗe da yin ta gwangwani, kuma sun yi ta kwalba, sannan sun yi ta roba. So wannan ya nuna kenan mahimmancinta, tana ɗaya daga cikin babban arziki. Sannan abin da zai baki sha'awa ga ita tsamiya, ainihin hatta da sassaƙenta wanda ya faɗo da kanshi, duk yanda mutum ya kai ga ciwon gyambo na kansa, idan har aka niƙa ana barbaɗa masa nan take zai warke. Ko aka je aka tattaro shi aka niƙa shi aka yi garin shi, to mutumin da ke da ciwon da koda ya fasa ƙashinsa, idan dai har ana barbaɗa shi ana sa shi nan take zai ci ko da tsoka. So tana da wannan, kamar yadda ki ga ainihin watan ganyenta shi kansa, da mutumin da ke fama da ainihin abin nan shuga, idan har yana amfani da ganyen ko a yi garin shi yana sha, ko kuma a ce an kirɓa an jiƙa mai da ɗanyensa yana sha, kamar yadda kiga watan mangoro, ganyen mangoro zai ba da fa'ida, to haka shi ganyen tsamiya ya fi ba da fa'ida ga abin da ya shafi ciwon shuga. To haka ne aka yi garin misali aka haɗa shi da zuma, to mutumin da ke fama da ciwon zuciya shi ma nan take zai samu sauƙi da yadda Ubangiji. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ita kanta ainihin watan sassaƙen da kuma ganyenta da saiwata, domin hatta da mutanen da ake tunani an yi musu wani watan abubuwa surkulle na matsafa da kuma ainihin a ce an yi mutum wani sihiri haka, to muddin yana amfani da sassaƙen ita tsamiya, to bi iznillahi Allah zai taimaka masa ya kare shi daga abin da ake tinkararsa na ƙulla masa watan asiri ko kuma da niyyar cewa sai an ga bayansa. Idan aka jiƙa shi za a ci gaba da shan shi ko kuma a dafa shi.
Ko kuma a yi wanka da shi. So mutum da ake tunani ya samu matsala ta surkulle irin na wanda ɗan adam ba zai daina ba, to zai samu sauƙinta sosai. Abin da yasa nace sassaƙen idan ya faɗi nan, ina so in nuna miki da cewa ko da a wanda ya faɗi ƙasa, duk kayan da ke cikin tsamiya yana da fa'ida, da wanda ya faɗi ƙasan da wanda aka sassaƙo, dukkansu suna da fa'ida. Amma nan ina so in nuna miki hatta da ko da abin da ya faɗo ƙasa nata, to yana da fa'ida. So sassaƙen nata, kin ga ai kamar hatta da ita watan ɓawon da ake cirewa na shi tsamiyar, shi kansa yana da tasiri. Idan har aka cire ɓawon, to duk wani yaron da ke da fama da ƙuraje haka, idan aka niƙa wannan ɓawon na bayan wanda ke da tsamin, to bayan, to idan dai har ana bashi yana sha, to wannan ƙurajen za su mutu. To sannan kuma hatta da mata waɗanda suke fama da ciwon abin nan, wanda za su samu ƙaiƙayi bayan ciwon watan infection ɗin, to muddin suna amfani da garin suna sha, to zai taimaka musu kuma ya kore ƙwayaƙwayen da suke baibaye da mahaifarsu. Wasu daga nan ne ma za ki ga wajen haihuwa ana samun matsala, ba sa samun haihuwa. Wasu kuma da zarar an samu cikin sai ya zamo ya ɓare. To wannan ɓawon yana ƙoƙarin taimaka ma watan ƙwayaƙwayen da za su iya riƙe abin da aka sa na haihuwa, maimakon a ce ya hita. To wannan ɓawon da ke ciki, ba ma sassaƙen ba, ɓawon na isa tsamiyar shi kansa ba abin zubarwa ba ne, kamar yadda 'ya'yan tsamiyar su ma ba abin zubarwa ba ne. Sannan kuma abin da ke cikinta mai tsamin shi kansa shine uwa uba, shine babban sinadarin da ake buƙata ga kowane irin mutum wanda yake son ya samu lafiyar jikinsa, ya kuma wanke duk wata cutar da ke cikin jikinsa in har yana amfani da shi. Watan da mutane sun san fa'idar da ke cikin tsamiya, kamar yadda wani hadisi yake cewa da mutane sun san fa'idar da ke cikin hulba, to da ko nawa aka ce su saya, in ji wani shugaban, wani babban likita na Misira, ya ce da ko nawa aka ce su saya, watan za su saya. To haka ita kanta tsamiya, da mutane sun san fa'idar da ke cikinta, da duk abin da aka ce tushen na tsami in aka ba su, to ya kamata su riƙe shi hannu biyu, domin babu abin da bai da fa'ida a cikin tsamiya. Ganyenta, kamar yadda muka ce, yana taimaka ma ciwon zuciya idan aka kwaɓa shi aka haɗa shi da zuma. Sannan kuma ganyenta idan har aka ba mai shuga yana kaɗawa yana sha da madara, shi ma zai taimake shi akan ciwon shugansa, kuma zai samu sauƙi gwargwadon abin da Allah ya sa. To sannan hatta da yanda muka ce mutumin da ke da gyambo, ma'ana ko a ce kansa wadda ta fasa masa ƙafa, ko da an ce asalin ciwon ya zamo irin na shuga ne, idan har ana shan garin sannan kuma ana barbaɗa garin, to nan take bi iznillah za a samu sauƙi. Domin hatta da ɗiba itacenta in aka je aka ƙona su, to wannan tokar, duk yanda gyambo yake zubar da jini, in aka ɗebi tokar aka zuba, to jinin zai tsaya. So wannan fa'ida kenan, itacenta ma suna da fa'ida. Ko da an zo an yi girki da su, to tokar kada a yarda a barta, gawayin kai yarda ka a bar shi. Domin duk yanda mutum ya samu rauni wanda jinin an yi ƙoƙarin jinin ya tsaya ki ya tsaya, idan har ana barbaɗawa zai zo ya tsaya. To sannan kuma zai iya kare kamuwa daga ciwon tetanus, wanda ta dalilin zubar jinin ana iya samun tetanus. To idan har aka samu garin abin ainihin gawayin itaciyar abin nan tsamiya, ko kuma aka ƙone itacenta aka yi amfani da tokar, to bi idinillahi za a samu sauƙi. So mutanen ƙasar Turkiya, tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sarrafa ta ga duk mutumin da yake samun irin ƙwarnahi haka. An yi hatta da allurar ta an riga an shirya, wadda take taimakawa saboda tana ɗauke da hamdanic. Hamdanic wani acid ne wanda duk yanda mutum ya tashi yana neman gudunmuwa kafin ya fara cin abinci, to idan ya rasa hamdanic, to alal haƙiƙa za ki ga ko dai zuciyarsa ta tashi ko ya zan bai jin daɗin abinci. To sai aka tabbatar da amfani da ita wannan allurar tata takan sanya mutum ya ji daɗin cin abinci, sannan kuma ya ji tas a bakinsa. To asalin ita tsamiya tana ɗaya daga cikin, musamman kamar yadda ke tambaya cewa kin ga wasu suna haɗa ta da citta da kuma kanumfari. To wannan yana ɗaya daga cikin duk mutumin da ya gane haka, kullum a ce ƙaranci ya sha, ko da a sati ya sha sau uku, to insha Allah zai samu watan hitar da duk wasu datti waɗanda za su zo su mamaye zuciyarsa. Domin mafi yawa ai kitse ke yin yawa, wanda in yi yawa sai ki ji tashin zuciya. So hatta da ainihin mata masu juna biyu, Za ki ga wasu can ƙauye za su dingi sa ta a baki suna tsotsanta don ta hana su daga duk wasu abubuwan da zai sa su watan amai. So tana da wannan sinadarin wanda kuma ke taimaka ma ƙwaƙwalwa, shine nicotine. Nicotine yana taimakawa ya wanke ƙwaƙwalwa, to ita tana ɗauke da wannan sinadarin. So tana da abubuwa sosai, hatta da mutanen da ke fama da watan wahala wajen fitsari, an tabbatar da in suna amfani da ita, to wannan tsakkuwar da ke taruwa wadda za ta sa mutum yana fitsari da jini ko kuma yana fitsari da wahala, wanda kuma wasu sai an ce sai an yi aiki a kai, to in dai suna amfani da ita za ta taimaka musu. Sannan kuma abin da ya shafi ciwon shuga, kin ji kamar yadda muka faɗi, ganyenta yana taimaka wa mai ciwon shuga. Hatta da ita in aka jiƙa mai ciwon shuga yana sha da ita, to za ta taimaka masa, musamman a ce shi mai ciwon shugan ko da ya kai hawa na biyu ne, domin akwai hawa na farko, akwai hawa na biyu. To hawa na biyu shine mai wahala wajen magani. To ko da shugan ya zamo hawa na biyu ne, to in dai ana amfani da ita tsamiyar, musamman a haɗa ta tare da ganyen mangoro ko kuma tare da ganyenta ita tsamiyar, to bi iznillahi zaki ga mai shugan Allah ya taimake shi ya samu sauƙi. Domin babban abin da dama ya damu mu yanzu kenan, ciwon shuga, ciwon kansa, wanda kuma su ne manya-manyan cututtuka waɗanda hatta da likitoci sun tabbatar da suna da wahalan magani, musamman lokacin da su hau sannan su yi ƙasa. To duk lokacin da aka ce ya kai watan hawa na biyu, to yana iya haifar da haka. So akwai ainihin wani sinadarin da ake kiransa watan HSA, wanda yana taimaka ma, kuma akwai shi a cikin ita kanta tsamiya. Sannan akwai kuma sinadarin da ake kiransa watan kiscocrin. Kiscocrin shine HSA, wanda kuma yana taimaka ma duk mutumin da ke fama da bushewar jijiyoyi da kuma bushewar majina. Domin mafi yawa idan aka samu majina ta bushe, to dole jijiyoyi su bushe, sai ga mutum shi kansa yana ta bushewa. To asalin wannan abu yana faruwa ne daga ainihin hanta idan ta yi ƙura ta fara matsewa, to duk abin da zaki ci ba za ki birge mutane kuma ba za ki yi ƙiba ba. To amfani da ita tsamiya yana ƙara buɗe waɗannan jijiyoyin da suka bushe. Me ta dalilin buɗe su? Ta dalilin ba da majina. Domin idan babu majina, to jijiyoyi dole su buɗe sannan su bushe nake so in ce. To daga ƙarshe in ba ya tara ba, hatta da shuga sai ya ƙone. To in kuma shuga ya ƙone, zaki ga jini ba zai samu zagayen yanda ya kamata ba. Domin matakala ne, akwai mai sanyayawa, akwai kuma mai ƙara sa lausasawa. To shi shuga yana lausasa, na'am.